Wanda ke saman gadon likita yana kwance, matuƙar hankalin shi na gare shi, sallah bata sauka kan shi ba. Wanda muna amfani da wannan dama da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, muna nasiha ga likitoci da kuma wanda suke jinya na 'yan malati, su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su rinƙa kulan ma da ɗan malatin nan sallah sama ga yadda suke kula da maganin shi da allurar shi. Maganin shi da allurar shi suna amfana shi ne lokacin da yake raye, ita kuma sallah za ta mishi amfani a rayuwar shi, kuma haka bayan mutuwar shi. Kenan girman sallah ya kai kuɗi ba sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi suna yaƙi na su daga kalma Allah subhanahu wata'ala, ana halbo kibiya kamar ka ce ana halbo bindiga, suna halbawa ana halba musu. Allah ya saukar da wannan aya: hafizu ala salawat, ku kiyaye mun salloli na baki ɗaya, was salatul wusta, kuma ku kiyaye sallah ta tsakiya, wanda zance mahi inganci shine sallar la'asar. Sai Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku zo ma Allah kuna masu nutsuwa. Sai Allah ya ce fa in khiftum, in kuna hali na tsoro, kana kallon ana halbo bindiga ko misil ko wani sharda kwamba, hankalinka zai tashi, shine halin tsoro ko. Sai Allah ya ce to farijalan, ayi sallah ana tsaitsaye, aw rukubana, ko kuma kuna saman ka abu hawan ku. Kudi ba yaƙi kaɗai na musulunci ba ɗauke ma sallah ba, ana halbo bindiga kana kallo, an ce a kiyaye sallah. Allah ya ce fa iza amintu, bayan an ƙi da yaƙin ko ƙurar talaha, sai Allah ya ce mi fadhkurullaha kama allamakum, to ku koma ku yi sallah irin yadda kuke yin ta. Wannan shi ma ja hankali ne musamman ga 'yan uwanmu wanda suke portar da teni ne, su ji tsoron Allah dangance da sallarsu. In dai wa'ancan sahabbai na annabi Muhammad sallallahu da suka tahi yaƙi ba dan ƙasa ba dan addini, Allah ya ce su kiyaye sallah, to wanga su suka yi zama dole su kiyaye sallah sama ga wa'ancan. Tunda ku yi haƙuri, su sun tahi yaƙi ne don su kare ƙasarsu ko su kare al'ummarsu. To su kuma wa'ancan sun yaƙi uwayensu, sun yaƙi kakanninsu saboda sun ƙi imani da Allah subhanahu wata'ala. Mu kuma yanzu ba kowa ba muke yaƙi sai wanda ya ce zai taɓa ƙasarmu ko sai wanda yake ɗan ta'adda ne. To su kuma ko da babansu ne ya kafirce ma abin da suke kan shi, sai sun yaƙe shi. To ashe kun ga sojawanmu su ne suka yi cancanta, su ne yi zama ma wajibi gare su da su kiyaye sallah duk halin da kake, duk halin da kake, in kana saman ka abu hawanka, Allah ya ce ka kiyaye wannan sallah.